Yanzu akan ₦20,000 misali, wanda na tabbata ba zai kai haka ba, ita za ta janyo a asarar rayuka. Ga wata ma.
Al'ummar manzon Allah, ku taimaka mu. Neman cin mutunci a asibiti.
Kwarkwata ta yawa.
Kwarkwata? Sai kuma me?
Eh.
Sai kuma me bayan kwarkwata?
Sai kuma sauro da gurin wanka babu kyau.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa. Shirin da ke tattaunawa kan sha'anin wato gidan gyaran hali da tarbiyya. Wani sa'in mu dangana da kotuna da kuma caji office na 'yan sanda. Ashir Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau. Ina kuma tare da Baba Jibo Ibrahim, kakaki na rukunin kotunan jihar Kano. Barka da shigowa, Baba Jibo.
Barka ka dai jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Kazalika shirin ya sami wato za a iya cewa shi albarka daga shugabar ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kano, wato FIDA, a Barista Bilkisu Ibrahim Suleiman. Barka da shigowa, barista.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan kuma za ku ji Barista Badiya Abdullahi Muaz daga zarar wato ta samu shigowa shirin, domin tana tafe insha Allahu nan ba daɗewa ba za ku ji ta. To kuma Bajibo, ina ganin a wannan mako da cewa akwai abubuwa na farin ciki da suka faru.
Gaskiya ne.
Domin za su ji cewa bawan Allah nan fa ya sami yancin gashin kansa ko kuma wane ne, amma sai kun shigo shirin.
Gaskiya kuwa.
To amma duk da haka ya kamata a ce mun tattauna ko kuma wato mun yi albishir tun da yau take Mande kuma Litinin za kuma a yi wato jarabawa.
Yau take Gaskiya ne.
Amma dai
gwaji ba. Gaskiya ne. Wato kin san Aisha, a kwanakin baya mun ta kiraye-kiraye akan abubuwan da suke faruwa, musamman ma na rashin ainihin wato manyan alkalai a ɓangaren wato kotunan shari'ar musulunci da kuma ɓangaren higher court, wanda a wancan lokaci aka samu wato ƙari akan ɓangaren manyan alkalai na higher court. To alhamdulillah, a wannan lokaci ma an samu wato gurbi na ɗaukar alkalai na Kadis, wato kotun ɗaukaka ƙara ta addinin musulunci da take jihar Kano. Sakamakon haka yasa kin san kuma duk abin da za a yi sai an gudanar da gwaji ko kuma jarabawa, sai an ɗauka an jinjina an tabbatar ma mutum ya cancanta kuma zai iya yi. To don tabbatar da adalci, wato shi ita hukumar ɗauka da ladabtar da ma'aikatan shari'a ta jihar Kano da ake kira Judicial Service Commission, wato ta fitar da sanarwar cewar a wannan rana ta Litinin, yanzu haka ina can ina ga gurin ya fara ɗaukan harami ma.
Gaskiya ne.
Misalin ƙarfe 11 za a gudanar da wannan jarabawa ta gwaji, su waɗannan musamman ma waɗanda suka nema.
Yawwa.
Kin san Gaskiya.
Ya kamata a fito da bayani ko waɗanda ba su nema ba, wanda suka nema.
Wanda suka nema suka rubuta takardunsu na interest ɗinsu na nema. Kin san akwai waɗanda suke yan cikin gida, musamman ma a alƙalanmu na Upper Shari'a Court judges ɗin nan, akwai waɗanda da yawa zaki ga sun, in ban ce maki duka ba, zan ce maki in dai wajen cancanta ne sun cancanta.
Sun nema.
So ba cancanta daban, nema daban. To ko ka cancanta kuma sai ka gudanar da nema, kana da interest, kana buƙata.
Nema.
To waɗanda suka gudanar da wannan nema da kuma waɗanda suke ma ba 'yan cikin gida ba, amma suna da ilimin ƙwarewa na zama shi alƙali na kadi. To su ma waɗansu sun da yawa ma don buɗe abin aka yi a faifai, an gudanar da sun gabatar da takardunsu na gabatar da wannan nema. To dukansu dai su ne wanda a wannan rana yau Litinin aka kirawo su don ai wannan jarabawa da ake cewa aptitude test, wato jarabawa ta gwaji a wato makarantar legal ta jihar Kano. Yanzu misalin ƙarfe 11 na wannan rana za a gabatar da wannan jarabawa.
To da fatan Allah ya bawa wanda suka cancanta sa'a, kuma idan su kuma masu ba da wato wannan matsayi su dubi wanda suka jarabawar, wanda suka cancanta su ba su, domin yawanci an saba ganin alfarma. Kuma na ga ko da shugaba Buhari a wannan makon wannan maganar da ya ta tsawon lokaci kusan minti 45 a wani gidan talabijin na Tambari, ya an tambaye shi kan al'amuran shari'a inda suka taɓarɓare, shi da kansa ya ce shi ma ai ya ɗauki shekaru da yawa yana kai ƙara kotu kuma bai samu adalcin da ya samu ba, kuma da ya zo ya yi gyare-gyare a ɓangaren abin da shafi shari'a, amma dai shi yana ganin ya yi iya abin da zai iya. Yanzu wato abu aikin ya rage ga shugabannin da suke gudanar da kotuna su kalli wannan abu na shari'a, Barista Bilkisu, kar su bari ya lallace, domin idan ya lallace zai kasance fa mutane ba su da makoma.
Da suke gudanar da To kin ga matakin farko ma wannan shine na tabbatar da adalcin buɗe abin a faifai. Wato ba wai cin kurmusu ba.
Za ka ga a Najeriya faifai yawa, amma za ka ga wani zuwan, barista, abin da nake so da ban ki ƙara bayani akai, wanda suka jarabawa suka ci ba lallai su ba ne Za su samu
ana gudanar da Gaskiya ne. Suka ci.
Za gaskiya ne.
wannan gurbi a cikin gurbi da su. Wasu 'yan masu ido da kulli ne za su samu dama.
Gaskiya ne, ana samun haka, domin sai ka ga wani lokuta in an samu gurbi za a cike, wayanda suka cancanta suka gogu a fannin, wai sai ka ga an cire sunansu, sai kuma a ɗebo wasu 'yan lele wanda ba su ma san makamar aiki ba, sai a zo a sa su, wanda in ba dan an dage ba ma da abin ya miƙe ga haka. Don ko a nan an ce an ta fama da wannan kafin a samu appointment da aka yi a judiciary, a ɓangaren shari'a.
Ne. A ɓangaren abin da ya shafi hukumar shari'a. To akan sami irin wa'annan matsalolin kuma a ɓangaren ita kuma shari'a ba zai yiwu dama wanda ba gogagge ba, sai da cewa ba a ɓangaren ku nake ba ya aiwatar da ita, domin batu ne na sanin dokoki da kuma yin dokokin da kuma amfani da dokar wajen gudanar da hukunci
Gaskiya ne,
Gaskiya ne.
gaskiya ne, gaskiya ne.
tare kuma da adalci. To a
Kin san shi likita da alkali dama daga lokacin da aka saki layi aka koma layin alfarma, to kuma daga lokacin kuma an samu mushkila.
To shi kenan abu ya ruguje.
Da likita da alkali wannan ɓangaren gaskiya ba a da malami gaskiya ne.
Da malami da security, wa'annan ukun su ne al'umma.
Eh, ba a alfarmarsu, su ne al'umma saboda daga lokacin da ka sauka.
The moment suka ruguje, to ai an shiga wani hali.
To Ubangiji Allah ya ƙarfafa ɓangaren shari'ar mu ya kuma dora sai haska musu su yi abin da ya kamata, a daina jin irin koke-koke da ake ji, tunda ko a yanzu ma a cikin shirin na yau akwai wanda suka taho daga nake jin karamar hukumar Ɗan Batta da Makoda da kan wato wani korafi da suke da shi babba, amma duk da haka zan ba su dama mu saurare su kafin mu je ga waɗanda suka sami waraka a cikin shirin, domin za a fi so mu fara da matsalar insha Allah, kuma daga baya sai a ji ko me ya faru, wanda na san al'umma za su dan yi murmushi su ji daɗi. A bari mu fara da kai Alhaji, me ke tafe da kai?
Assalamu alaikum hajiya, abin da yake tafe da ni a game da matata, an ba ta kiwon akuya, mai akuyar ta zo ta nemi akuya ba, to shine kuma ta kai ta ƙara police station.
Kotu na ina kenan?
Makoda.
Na Makoda?
Eh.
A cikin garin Makodan ko a wani
Yauwa, a cikin garin Koguna ne. To shine kuma na je wahe gari zan karɓo ta, aka ce sai an tura ta wajen alkali. To aka tura ta wajen alkali, aka je suka Alkali ko na Ɗan Batta, alkalin Mai Tsaidau.
Alkali na ina kenan?
Aka tura ta, da aka tura ta shikenan aka je, a lokacin tam ya riga ya wuce, aka ba a tarar alkalin ba.
Da yamma aka kai ta kenan.
Yauwa, da yamma aka kai ta.
Kwananta nawa hannun 'yan sanda?
Ta kwan ɗaya a hannun 'yan sanda, sun rufe ta wahe gari da safe na.
A lokacin tana da juna biyu.
A lokacin tana da juna biyu.
Cikin nata ya kai wata nawa?
Cikin nata ya tafo ya fi wata 8 ma, tun da haihuwa ne ko yau ko gobe, tun da Allah ne kaɗai ya san daidai.
To da ta kwana ɗaya gurin 'yan sanda sai aka kai ta ina kenan?
Aka kai ta wajen alkali. Shi alkali da aka kai ta, alkali ba a same shi ba ma.
To sai aka maida ta police station?
Sai aka mai da A'a, sai aka mai da ita gida.
Sai ta aka tafi gida.
Sai aka ce ta tafi gida. To da ta tafi gida shikenan sai aka ce ta dawo sati 2.
To.
Da aka ce ta koma sati 2, to Allah da iko yake, a lokacin yadda ba ta da lafiya ma.
Yatta.
Eh, ta cikinta. To sai ta tsaya yadda bata samu lokacin komawa ba. Shikenan, to da ta koma bayan an wannan ta dan kaga ta dan samu sauƙi.
Sai ta tafi kotu.
Yau ya ta tafi kotu.
Ita ta kai kanta ko zuwa aka tafi da ita?
Yauwa, eh, a'a, ita ta kai kanta ta je. Da ta je kotu shikenan alkali ya ce ya aka yi ya ibi sati 2 bata koma ba, ta ce ai kaji kaji abin da yake faruwa. Shikenan aka ce to ina maganar kuɗin awakai.
Nawa ne aka yi wa awakan kuɗi?
An wa kuɗin akuya ₦100,000 za ta biya. To da alkali ya ce mata ta kai ko 50,000, ta koma ta ce ita ba ta da kuɗi. To shine kuma da ta ce ba ta da kuɗi, daga nan ita mai akuya.
Wace irin akuya ce 100,000?
Akuya ce wacce wannan wanda kika sani wanda ake kiwo dai. Akuya ta karkara.
Yanzu kuma akuya a nan garin ku tana yin nawa? Babba akuya.
Babbar akuya dai tsadarta dai 15,000, ba kowace ba ma za ta yi 15,000 ɗin. Ɗanta kuma bai fi da kamar 10,000 ba, ita ma ba kowace za ta yi 10,000 ba. Shi ne aka ce sai ta biya 100,000, ta ce ba ta da kuɗin.
Ba ni mata dawo da akuyar ba, ita akuya ina ta kai ta? Akuyar matar da ta ba ta kiwo.
Ita akuyan nan inda aka kai akuyan nan, ita akwai wata wacce take bin ta kuɗi, ita ta zo ta kama akuyar ta yi garkuwa da ita.
Ita kuɗin hannawa?
Kuɗin da ₦6,000 take binta, sai ta zo ta kama akuya.
To ba ku nemi, ba ku kai lokacin ba kai tunanin a da akuyar ba a je a karɓo ta inda take?
Ai a lokacin inda aka samu matsala ba ta gaya mun ba, shine matsalar da ba a dawo da akuyar ba har aka kai ga haka. To
To da aka je aka ce akuya 100,000 ku ba da 50,000, ba 50,000, kuma ga ta kai kanta kotu, sai alkali ya yi mata ya yaya da ita?
alƙali daga nan da aka ce ba kuɗin nan ta je, alƙali sai ya tura ta birsin.
Firzin wani firzin?
Firjin nan Kano aka kawo ta.
Sai aka ta prison a nan Kano.
Eh, aka kawo ta firjin.
Ka san prison da aka yi ta?
Wallahi ban san firjin din da aka kai ta, sai da na koma ta nike ko sun aje ta a can da bata koma ba da yamma. Na je sai aka ce ai alkali ya tura ta firjin tana Kano. Na ce to ya za a yi a dawo da ita? Sai aka ce ai ba za a dawo da ita ba sai na ba da kuɗi. Na ce to.
Ka ba da kuɗi nawa? Kamar nawa kenan aka yi kiyasin zaka bayar?
Shi a lokacin yaron alƙalin cewa ya in ba da 5,000, na ce ba ni da halin ba da 5,000. Na ce yaushe za a dawo da ita saboda ga ta ga yadda take. Shikenan na je.
Ga ta ga yadda take kamar yaya ta yi nauyi ko?
Eh, yau ta yi nauyi, tana da ciki. Ya ce sai na ba da kuɗin nan. Na ce to zan bayar, amma yadda ka faɗi ba zan ba da haka ba, zan kawo abin da ya samu. Saboda domin cewar na je dama ranar da suka kai ta firjin din wahe gari, dama ran Alhamis ne, na je wahe gari Juma'a, na samu shi wannan yaron alƙalin muke magana da shi.
Juma'a.
Kenan ya ce sai na ba da kuɗi 5,000. Na ce ba zan ba da 5,000 ba, amma zan ba da abin da ya samu. Ya ce to yanzu duk yadda za a yi amma a daure a dawo da ita. Shikenan sai ya ce to ba za a dawo da ita ba saboda yau Juma'a ba aiki, Asabar ba aiki, Ladi ba aiki, Litinin abin nan hutu, yau hutun Maulidi.
Hutun Maulidi.
Shikenan sai ya ce min sai Talata. Na ce to Talata a dawo da ita. Shikenan sai na bashi kuɗi ₦2,000, na ce ga kuɗin motar ta, a dawo da ita ranar Talata. Aka dawo da ita ranar Talata. Da aka yauwa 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 yauwa, kwanan ta 5.
Lokacin ta kwashe kwanaki, kaga ta kwana Juma'a, Asabar, Lahadi, kwana 5 kenan.
To da muka dawo da ita shikenan muka je, gani ga alƙali ga ita. Sai na ce ranka daɗe, wannan mata ta ce, ina neman alfarma, ya me ya faru haka aka tura ta prison? Ya ce ai kaji kaji abin da ya faru, an yi da ita kuɗin akuya za ta biya ₦100,000, za ta kawo ₦50,000 ba ta da su. Shine dalilin ita wannan aka tura ta prison.
An ɗaure ta kenan ba tara ma kenan.
Eh, an daure, eh, an daure ta ba tara.
Ba tara aka ɗaure ta?
Da aka tura ta prison ɗin nan naje na ce to ranka daɗe, yanzu ita wannan mata ta ce ba ta da alfarmar kuɗin nan, amma in Allah ya yarda na ɗau lokaci sati 2 tunda zan karɓi belinta, na ɗau alƙawarin sati 2 in Allah ya yarda za a kawo mata akuyarta.
Ita za a dada akuya.
Eh, ita za a dawo da akuya. To shikenan daga dawowarta yadda na karɓo ta Talata ɗin nan, wallahi ba inda muka dire sai a abun nan, ba ta da lafiya, muna can muna ta fama da ita.
Rashin lafiya ta dawo daga prison nan?
Da rashin lafiya ta dawo da shi da firjin din.
Amma kan ta tafi wannan gidan yari, daman lafiya.
Lafiyar talau, lafiyar talau, komai yi take, lafiyar talau. Shine muka zo muka yi ta fama, muka yi ta fama da ita, muka yi ta fama da ita.
Tsawon kwanaki nawa?
Tsawon kwanaki 3 daga dawowa daga prison ɗin nan ta haihu. To da ta haihu ya kasance dan da ta haihu bai zo da rai ba ma, ya riga ya abun nan, ya mutu.
Ya mutu.
Ita kuma ha'ila aka koma kanta, aka yi ta fama, aka yi ta fama ita ma.
An gaya maka ciwon da ya same ta a asibiti?
Ita dama ciwon da ya dame ta dama tana ci mu ita fa jikinta ba lafiya saboda tana da kuka, sauro ya dame ta, cizon sauro zai dama da zazzaɓi ta dawo.
Sauro ne ya dame ta a can gidan yaron da aka yi ta.
Eh, dama abin da ƙwarai abin da take mu. To shikenan muna nan muna zaune, an yi wannan ban ce komai ba. Bayan yar ta mutu.
Eh, da ta haifa. To ita kuma sai kuka koma kanta.
Eh, eh, ita uwar ba?
Eh, ta uwar. To sai me ya faru akan uwar?
Eh. Shikenan abin da yake faruwa akan uwar ita ma an yi jiya asibiti ma dama sai da ta koma ma fa dama sai da aka yi mata ƙarin ruwa aka sake dawo da ita. Shikenan ita ma uwar dai a haihu ita ma an sha jiyarta, ita ma ta kwanta ta mutu.
Kwana nawa da haihuwarta ta mutu?
Ta haihu kwananta 3 da haihuwa ita ma ta mutu.
Saboda haka duka kwana 6 da fitowa daga prison ta haihu, ɗan ya mutu kwana 3, ita ma kuma ta mutu kwana 6 kenan.
Yawwa, yawwa, yawwa.
To daga nan kuma me ya faru yanzu aka yi tunanin ka zo wannan shirin na 'Yanci da Rayuwa?
Eh, daga nan abin ne ya faru, duk wannan jimami ya hana ni, ina ta nazari, ina ta luzumi har ila yau. Sai shi wannan matar mai akuyan nan shikenan sai ta sake ɗaukaka ƙara ta kai ni wajen mai unguwa, take cewa ita fa yanzu kuɗinta take nema.
Bata ga cewa ita wadda take bi kuɗin ta mutu ba?
Bata ga bata ga wannan, bata yi tunanin wannan ba. Bayan haka shine kuma ha ila yau mijinta yake cewar ai lallai ai sai ya ɗaure ni, sai ya ɗaure ni saboda domin cewar ban musu daidai ba. Cewa akan me zai ɗaura bai mun bayanin komai ba, sai ya ci mun mutunci.
Kan me zai daure ka?
Nace to ya je yayi.
Shi mijin nata a ina yake aiki?
Amma ko ɗai ke aiki.
A Makoda a ina yake aiki? Ma'aikacin kotu ne shi da zai daure ka, ko wane ne shi, ko alkali ne shi?
A'a, aikin ɗan sanda ne.
Dan sanda yake yi?
Ɗan sanda yake Koguna, a nan yake aiki.
A ina yake? A nan yake yi? To tun da yake abin da ya saka zan dan tsaye da kai a nan gurin saboda kun shigo da wata dattijuwa, kuma ita tun a farkon wato da muka tattauna da kafin mu shigo shirin nan da ita ta bayyana mana cewa sun zauna da matarka a gidan kaso,
Kaso.
Ƙwarai.
ko kuma mu ce gidan gyaran hali da tarbiyya, dan kasu
Au gyara hali da tarbiyya, eh.
Wannan haka.
su caje mu barista ko da ki zaki tsaya mu.
Wannan haka.
To zan so in ji ga ki dai kin ga iya fa barista. Baba Jibo.
Gaskiya ga iya ganga
Gaskiya fa.
Ko da
Ga iya
ga
ka ce yau na yadda kisa Baba Jibo sai ce mun shari'a ba ta da tausayi.
ba da tausayi ka.
To tunda ba ta da ya kai ya kika shiga gidan gyaran hali da tarbiyya.
Assalamu alaikum, ni ina zaune an tsare ni. DPO ni Allah ya mihi albarka, tunda bai tsare ni ba sau biyu yana ba da kuɗi a kai ni gida, ya ce hi ba zai tsare tsohuwa ba. Amma wannan Da suka ɗauko kwano za ya tsare su, to ina nan a tsare, sai ga su da daddare wajen ƙarfe 10 ta.
Me ya faru har aka kai ki gurin 'yan sanda?
Ni gidana ne ɗaki takwas ya zube a Shantake, barayi suka saya wani bahir malamin nada. Shi ne da na kai kwaɗo hi ma ya kai, in ka ga ya buɗa mata za su kai a yi watsewa a bahi lada. Da hi da mai unguwar Shantake ɗin.
Na ne Shantake a wani karamar hukuma ne?
Shantake daga nan gurin he koguna ɗin in ka Da a Makoɗan ne.
Da a Makoɗan ne?
To shi ne ran nan makwabta suka ce dan Allah in taimaka musu kuma gidansu zai zube, tunda gidan nan ya zube mun san kina zuwa kullum ki tar da kwaɗo. Sai da to doka ce, na je gun 'yan sandan Makoɗa na ce a buɗa min gida. Ka ki buɗa min. Na tafi gurin ƙali ya ce hi yanzu in yi wannan shari'ar ma manya za su zo su hana shi yayi, tunda an karɓar mu kuɗi na miliyan 28. Wannan maganar da nake ran nan baka tura wannan nema na gun kuɗin na je kai yanzu ba a ban bai wata 28, miliyan 28 aka karɓa. Ina nan a kotun da aka karɓa sai aka ce duk alƙalin da ya ban akan shari'a shi akan albashin shi. Ni ko na tambayi alƙalan na ce wa ya gaya muku, suka ce mai duba sai na ce ni yake duba ku. Ni ko na zo ne ƙarar shi a haya court. Ni ne duk na sa 'yan jaridu duk aka buga gaskiya gaskiya ta hukumu duk aka buga aka rindaba aka kai 'yan majalisa. Na ce ina neman
Lalle lalle iya wannan tsofan labari.
Tsohon labari.
A jaridar gaskiya ta fi kwabo.
Amma kin karɓi, amma da kin karɓi kuɗin ki ko?
A lokacin.
A'a yo ai yanzu baka gani ba na je neman na gun kuɗin ne na zo.
Har yanzu kuɗin samu
Har yanzu ba a ban ba.
Shekara nawa kina bin wannan kuɗin?
Lokacin da aka yi aka karɓi kuɗin sannan kuluran nan ta zo. Ni kuma ban zo ba.
Corona.
An ba ta.
2020 kenan.
2020
To shi ne da na zo yanzu dai na zo ya kai sau 10 sai a ce.
To amma yanzu aka yi me kai ki prison ɗin nan ina so.
A ni furji abin da ya kai ni wannan ɗaki gida ɗaki takwas a
Kika je kika ɗauke Kwanukan gidan.
kwano. Na tar da kyare wani an ɗauke, aka ce wani hadda a daidaita ta waje ɗauke katakon ya ɗauke kyare wani har aka bashi kahi aka sake shi, wani ya bashi kahi aka sake shi. Na je na ɗauka shi ne ya kai ni ya ce a kulle ni, na je na ɗaga mihi gida ba uzuni rauniya ce, kuma bayan haka taɓin hankali nake.
Kuma gidanki ne?
Shuga eh ko takardar tana nan a guri na kuma da alƙali.
To dai kai ki sai kai ki gurin 'yan sanda, to sai suka ce miki?
Eh, sai aka kai ni gun alƙali, 'yan sanda ba su rufe ni ba. Ni ce annabi na tauban ban iyana ko a gun karnukan kuna kwana, suka ce haba iya. DPO ya ce a rufa mal asiri shi dai Allah annabi a ari kuɗi a kai ni gida, aka kai ni gida. Sai shi ne ya ce a tsare ni bi ganni mama.
Shi waye?
Shi alƙalin. Ladda muka higa na ɗauko takardar gidan da wadda alƙalin alƙalai ya bani da takardun gidan da na littafin iyakokin gidan, ya ce bai ya karɓa. Na ce to tun da baka karɓa shi kenan miye maganin takarda ai haida ko? Na ce tun da ba za ka karɓa ba shi kenan. Shi ne ni kuma na zo ne kare shi ne aka mihi waya heda darabta ya sa.
A yanzu alƙali shine kai ki prison kenan?
Eh.
Bai ganki ma yake a kai ki prison?
Bai ganni ba.
Shi alƙalin na ina ne ya kai ki prison?
Na shi ne dai wannan koguna.
Alƙalin koguna ne?
Eh.
Prison aka kai ki.
Ni ba da agun 'yan sanda ne, amma da muka zo kotu ya ce a kulle ni in yi ni tukun.
Ko ki a kotu aka yi?
Eh, hala aka kulle ni na yi ni aka zo ma ɗan sanda.
A sel ɗin kotu?
Eh, na ce ba zan fita ba, sai ya kai ni tsakar gidansu tufa ya raba tsakar gidansu biyu ya binne ni tukun. Sai ɗan sanda ya ce haba iya.
To ya kaje ka haɗu da matar wannan, a ina ku haɗu da ita?
A kurkuku ta tarda ni take kuka, sai na ji ana ce mata biyan
Wani kurkuku aka kai ki?
Wani kurkuku to?
Ita shi na gun 'yan sanda shi ne na ce mata da Allah daina kuka.
An da aka kai ta gurin 'yan sanda kenan za
Eh, na ce ki daina kuka, ƙaddara ce ta riga fata. Sai 'yan sanda suka ce ke iya ke ma da ke a ɗaure ki a bata haƙuri, ce dole in bata, ita ciki gare ta, ke tana iya samun wahala in ran ta ya ɓaci, wannan abin cikin nata iya ɓaci. Nace gashi an bata abinci ta kici. Nace saboda haka yanzu ni rabona da karyawa tun jiya da safe. Nace amma ita yanzu in bata karya ba sai wani abu ya same ta. Sai suka ce to, sai nace ki je ki ga musu yadda aka ta gaya musu, aka ce to tunda haka ne aje a kamo wadda ta kama akuya, a kamo ta ita ma saboda tiyalwa ke biyar za ta kama awaki. Shi ne da aka ce a kamo ta, shi ne zai mijinta ya ce iya aje a kamo ta. Shi ɗan sandan a lokacin da aka tura da safe ya ce ta yarinya za ta kai asibiti, yara za ta kai asibiti ba da lafiya. Ta ce ya ce ta san da wannan za ta je ta sa a daure matar mutane. Dama ana cewa ki yi haƙuri tun da ciki gare ta ta koma gida, in ji 'yan sanda. Ya ce suka in ta koma gudu za ta yi. Saboda haka gara a kai ta a koya mata hankali. To ta koya mata mai abu ya karɓi abin. Nace ni abin yasa nake maki haƙuri sunan uwata ne. Wallahi ka gan he na je ma tace wallahi ko a gida hajjiya ta iya ce tace ko tabarma ban ni ta kwanciya kan bahuna nake kwana. Da na je gida samu tsummuna na kai mata, naga abin da suke faɗi gaskiya ne. Nace
Bayan kun fito daga gurin 'yan sanda kenan kin je har gidanta kin ziyarce ta.
Na je gidan na kai mata tsummuna da yaranta.
Ba ku da nisa kenan.
Babu dan batta nan wani gida mai kanya in zaka shiga dan batta wasu hulani ma da kanya a gidan an kan kusa da Nasarawa.
Nan ne gidanki kenan?
Nan ne gidan ai, nan ne gidan shi kai. Ni gida na a dan batta.
Daga nan bata kenan kika kai mata ziyara.
Eh, na je in gano ta, sunan uwata ne. Na je na kai mata tsummuna, na ce in kika aihu ki aika ma. Ta ce Allah ya sa. Ta ce ni aihu wannan ko ne ma ko he a duniya.
To ya kai kika sani kika san ta rasu?
A ni hau zuwa ne in ji an sake kaiwa taimakon ma. Na je na tsummuna ne zan kaya yaran ta hinin ai aka ce in dai biya lake ai ta mutu gobe mu yau ma Ki sadaka yau aka yi sadakar kwana 3. Na ce ta yi me suka ce ta mutu.
To shi mijinta.
Je na mishi gaisuwa. Eh ne suka ce ai ta kawo kunu ma ta ce kuma maganar kuɗin ta. Na ce ta ce na ce eh. Na ce kai yanzu kuɗin za ku bata.
Yanzu kin ce kamar alkali ya ɗaure ki kuma kin kawo shi ƙara.
Eh.
Me yasa kai shi ƙara shi alƙalin da ya ce a saka yaki?
Eh da saboda na ba shi takardu ya ki karɓa.
Sai ka kai shi ƙara?
Eh saboda kuma ya daure ni saboda gidana. Saboda gidana ne alatan dan tatan shekara shi nawa da mutuwa gidan yana na dan bata ban mai tabawa. Saboda ni ya ɗaya na haifa.
Mace?
Tace ta mirigayen. Saboda haka ban ni da galihu na Allah. Ban maza shi yasa aka tada aka cinye abin da suka ɗauka masu unguwanni a dan batta. Da gida da fili 17 suka ɗauka da shanu 7 da jakki 1. Riga ma mijina ya da bar 360 duk su suka ɗauka.
Waye mai gidan nan?
Mayafi 50 sunan shi Alhaji Garba mai biredi.
Oh, na san sunan nan kuwa.
Eh.
Kin san sunan?
Eh, an ce da duk ɗan batta ba mai biredi su.
Eh, inji 3, mota 3, lebur 40 na biredi.
Haka ya bari. Haka ya bari. To yanzu bukatun miki haƙƙin ki.
A alhamdulillah wallahi.
Saboda haka yanzu an saki yaron ki kenan.
Eh an saki yaro na.
Shi yaron ki da akan zuwa ya je ya ɗauko wannan.
A'a ni yaro na yayi beli na ni ko na tafi ƙarin shi aka je nema na ba aka an bahini aka tafi da shi.
To ina ganin kafin mu je ga sauraron wannan bawan Allah domin yana cikin magana sai ga barista Badi Abdullahi ma ta shigo. Barista barka da shigowa.
To mai sauraro barkanmu da warhaka.
To yaya kotun yaya kuma gari ya sanyi?
Ba wanda babu, alhamdulillah.
Ina ganin bari in fara da ke barista Bilkisu Ibrahim Suleiman. Kin ji bayanin da wannan bawan Allah ya ga ya faɗi abubuwan da suka kai shi ya kai matarsa wato gidan gyaran hali da tarbiyya kuma har ta kai ga ma ta rasa ranta.
Gaskiya wannan abu ne mai tada hankali. In aka yi la'akari da ma asali abin da ma ya kawo har matar ta samu kanta a cikin wannan hali, abu ne na yake nuna tsananin matsin rayuwa da wannan mata ta samu kanta. Domin an ce asali bashin ba wai kuɗi ta karɓa ba, waken suya fa ta karɓa kwano 5. Aka zo karɓa kuɗin babu kuɗin. Maimakon a ɗan ɗaga mata ƙafa ta samu ta biya su, sai aka kwashe kiwo da aka ban mata tana yi domin ita ma ya zama kamar sana'a ne, wata ta ba in kana yi ɗan da aka samu kana ɗauka. To kawai aka ɗauke da uwar da ‘yar. So daga nan ita kuma mai kiwon da ta zo, maimakon abu abin a hankali a samo yadda za a warware, tunda mutunci ne duk ya haɗa su ai.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai baka kiwo ai ya yarda da kai ne. To daga zuwa babu kawai su ta kai ta ƙara. Kuma da aka je su masu shari'an da police station ɗin ba su yi la'akari da halin da matar nan take ciki ba. Duk inda ake a duniya mace mace ce mai daraja. Musamman mace mai ciki, musamman mata aure. Wannan mata an zo an same ta cikin hali yau ko gobe za ta iya haihuwa. Amma saboda wannan ɗan ƙanƙanin kuɗi da bai kai ya kawo ba, an tozarta ta, an tozarta iyalinta, an sa rayuwarta cikin garari wanda a ƙarshe har ya sanadinta da ita da abin da ke cikinta. Wai jin labarin ma halin da take ciki, yatta ma tana nan tana gidan miji da ciki, ita ma tashin hankalin ya sa har ta haihu ba rai. Kaga wannan duk abu ne aka yi shi cikin jahilci da rashin sanin doka da kuma rashin sanin darajar ma ɗan adam da son zuciya. Wanda duk inda mutum yake a duniya gaskiya ba magana wai ƙauye ba ne wannan. Mu dinga wa kanmu adalci. Ita mai wannan dabbar da ta je ta kawo wannan dai ita ce ta nuna rashin haƙurin.
Ita ce tafi kowa.
Ita fi kowa zaƙewa,
Ita ba kanta wannan mai ita ba kanta mai waken suya ba ta yi haƙuri ba.
ba ta yi haƙuri ba. Maimakon ta yi haƙuri a ne a zauna a yi sulhu, to gashi na duk abin ya damule, gashi wai kuma da rashin imani bayan ma matar ta fasin ta yi goyin turu duk wannan tashin hankali.
Har ta rasa ranta.
A ta zo ta rasa ranta, wai matan nan da ta ba da dabba ake mata, wai ta zo gaisuwa amma tana tuni fa.
A bata kuɗinta.
A bata kuɗinta. Kuma ka rasa ma wani irin shari'a ake a ƙauyukan nan, wai a ce wai an yi wa dabba haihuwar fari kuɗi wai har 100,000. Sai ka ce wata ƙaramar saniya.
Saniya. Eh gaskiya.
Ha ba, gaskiya abin duk da akwai lauje cikin naɗi.
To Baba Ibrahim ka ji abin da ya samu wannan bawan Allah kuma ita kanta fa wannan akuyar ita matar da ta je ta ɗauki akuyar ta siyar 11,000 ta sai da akuyar da yarta a wannan ƙauyen na Koguna, amma ƙarshe ita wannan mata ta je ta kwana a hannun 'yan sanda aka kai ta prison ta kwana 5. Ƙarshe dai ga abin da ya faru kuma alƙali yawa akuya kuɗi naira 100,000. Wannan abu da ban mamaki.
To gaskiya ne babu shakka kamar yadda ya ba da labarin, in kamar yadda ya ba da labarin duk da yake ba mu ji shi wancan ɓangaren ba, a ita wannan kuɗi da aka yi wa wannan akuya 100,000 ya haɗa har da kuɗin tara ne da shi ne abin da duk ba za mu iya ganewa ba. Amma dai ala ayyi halin da mun ce ita wato kotu ba ta tausayi ba kuma yana nufin kotu ba ta da imani ba ne. Kin gane?
A to ai kuma ga ai shekara 75 ce fa tace alƙali ya saka ta a sel ɗin kotu, tace ana kai ta ya ce a saka ta a sel ɗin kotu.
Shine na faɗa maki duk da Kotu ba ta tausayi ba kuma yana nufin ba ta da imani ba. Kotu tana da imani. Abin da nake nufi a nan, wato shi tausayi, ana cewa a Hausa kaza takan taka ɗanta ba don ba ta son sa ba. Kin gane? Hauni yakan yanke kan mutum wanda aka same shi da doka ta same shi cewa ya aikata laifi, ba wai kin ga shi akan kansa akwai wannan tausayi. To haka dai a gurguje.
Ana yi ne domin a tsoratar.
Dan yawwa, sannan saboda kuma ga abin da doka ta ce.
To amma dai mu je ga batun wannan abin da ya faru, shine ne ya haƙo na a tattauna akan shi. Ya ka kalli wannan alal misali shari'a da kuma inda wannan mata ta samu kanta a ciki, wadda yanzu mata ne ta riga ta rasu.
Ta rasu. To Allah Ubangiji ya gafarta mata.
Kuma ga abin da yake samu. Amin ya
Kuma duk da haka gaskiya kamar abin da na faɗa a shimfiɗa ta, babu shakka abin a tausaya mata ne. Abin da barista ta ɗauko misali, in ka ɗauko genesis ɗin abin, dalilin faruwar abin, duk kin ga talauci ya zama kinkon ɗin ya taka rawa gaya a cikin faruwar wannan al'amarin.
Abin da ya jawo.
Ba kuɗi ta karɓa ba, waken soya, kuma dan santa ta yi sana'a, kila kin ga ta dogara da kanta, ta san abin da za ta ci ita da iyalanta, ta karɓi wannan waken soya bashi. Kin ga ba ta da kuɗin ma da za ta yi jarin kuɗin wannan waken soya, misali kwano 5. Saboda haka har sai da ta karɓi bashi. Ya riga ya samu.
Tatin da fara shirin nan, idan muka zo wani zubin muna bayani kan yadda ya kamata a nemi haƙƙi. Mun shayi tun da barista ma Lawal D Suleiman yana nan, an sha tattauna kan cewa ga hanyoyin da ya kamata a nemi haƙƙin nan.
A nemi
Amma barista Badiya, zan ga kanki. Kullum maganar nan da muke, anya tana shiga cikin kunnen jama'a? Domin kullum aka tashi neman haƙƙin nan, ake ana neman sa ne dai ta ɓangaren aje a nemi 'yan sanda. Mu za mu nana ta, amma dai yawanci 'yan sanda aka je kuma gurin 'yan sandan nan, duk da cewa gashi ita iya ana ta ɓangaren ta yaba wa 'yan sanda, domin ta ce ɗan sanda da je gurin sa, shi DPO ya ce a maida ita gida, shi wallahi ba zai riƙe tsohuwa. Ce to amma da kai ta kotu, alƙali ne ya ce ba kawai a saka yata, ba ma zai saurare ta ba. Abin da ya saka ta zo ta kawo ƙara kenan nan Audu Bako, ta nemi darakta, ta ce bar ta kai ƙara tunda ta san inda ake shigar da ƙorafi akan alƙali. Amma in ki tashi wannan baiwa Allah far ta rasu, bayan fa wannan ciki tana da 'ya'ya guda shida, har da wadda take ɗaki yanzu ƙanana kuci babu, ta bar guda shida suna nan a tsakar ɗakin ta, wanda ta bawa wannan bawan Allah. Domin kana da wata matan ne?
Ita kaɗai garan.
Zan so ki dubi wannan al'amari da yanda duk gashi nan sun yi sharhi, amma me za ki karkare mana da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da zan fara tambaya shine, wai ita wannan kotun wacce ce? Kotuna kala biyu muke da su at lower stage, da magistrate da kuma kotun shari'ar musulunci. A wace kotun ce aka yi wannan shari'a?
Ta majistare ce?
Eh, ta majistare ce.
A Makodan?
Bature.
Kotun Bature ce?
To kin ga, fi sabilillahi, ita wannan mata sai dai in fara da addu'ar Allah ya jikanta, ya gafarta mata, ya mata rahama, ya sa mutuwa hutu ce a gare ta. Amma duk inda ake cin zarafi da keta alfarmar dan adam an mata. Sannan kuma ita kanta ai ita aka ci wa zarafi, ita take da haƙƙi, saboda wannan mata da ta zo ta sura akuya, a shari'a ita ce gagaruman mai laifi. Ita dai ta yi sata. Abinda aka ce wa sata shine ka ajiye abu a ɗaga shi daga inda yake ba da izini ba, baka ma kai shi ko ina ba, to wannan niyyar taka da ake so a tabbatar a wajen yin sata, to ta fa tabbata. Ka sa hannu ka kwashe akuya da 'ya'yanta daga gida, ka tafi da ita ba da izinin mai ita ba, kawai dan kana gadarar kai kana bin bashi. A ina aka ce kai wannan aika aika?
Bashin 6,000 kun ka sai da akuya 10,000.
A ɗauka yanzu a waken soyan nan kwano 5, kuɗinsa a kiyasi zai kama ₦20,000. Yanzu akan ₦20,000 misali, wanda na tabbata ba zai kai haka ba, ita za ta janyo a asarar rayuka. Ga wata ma saboda shock, ita ma ita ta haifi ɗan ya zama ba a samu ba, ya salwanta. Ga wannan keta hadi da cin zarafi. Kuma ita shari'a ta neman haƙƙi ba haka ake yin ta ba. Na baki ajiyar akuya, kin riga kin salwantar min da ita, tafiya zan kotu in nemi haƙƙina kai tsaye.
Ba gurin 'yan sanda ba.
Kai tsaye, ba abin da ya haɗa wannan kes ɗin da 'yan sanda, tunda ita ba zuwa ta sato ba, ajiya aka bata ba a samu ba. Haƙƙi ake nema, ba laifi ba ne, haƙƙi ake nema a gurinta. Saboda haka shi lamarin a Najeriya magana ce ta mai galihu da kuma wanda ya san kansa. Mafi yawanci a karkaranmu ba a san ma meye haƙƙin nan ba. Ko a nan ma binnin ake haka, sai fa a zo a ci zarafinka, a keta maka haddi, a wulaƙanta ka, a muzanta ka. Mutum nawa muka ɗauka a cikin kanan nan aka yi musu haka, kuma gaba ɗayansu baya cikin shari'a, baya cikin tsarin tafikar da doka ko neman haƙƙi. Amma za a yi amfani da ƙarfi da dama. Daman kullum mai ƙarfin mara ƙarfin ne, jungle justice ne. Wanda ya ga ya fika dama, ya fika gadara, ko ya haɗa kai da 'yan Sanda ko ya haɗa kai da kotu don ya ga an muzanta ka, an wulaƙanta ka, an ci zarafinka, an nuna kai ba komai ba ne a cikin wannan rayuwar da muke yi. To yanzu ina dokar prison da ta ce mai tsohon ciki da marasa lafiya in an kai su su prison su rejected?
Kin ga bana mantawa a teburin nan muka tattauna da shi National PRO, shi wa kakaki na gidan gyaran hulɗar tarbiyya na ƙasa gaba ɗaya. Yace a ce yanzu ba kakaki ba ne ni ina controller na wata prison a Najeriya. Yace hajiya bayan da zan karɓi mai ciki. Yace ko kisan kai tai yanda annabi ya ce a jira ta haihun nan a ɓangaren addinin musulunci.
Na'am.
Yace kuma an bani dama a matsayin shugaban prison in ki karɓar ta. Yace mai da ita zan yi ga alƙali shi ya san inda zai ajiye ta.
Ruwan
Yace amma ba yanda za a ce bala tana dan ƙaramin laifi da bai taka kara ya karya ba. Yace a kawo matan nan masu ciki. Kin ai suna korafi cewa nauyin su da wahalar su tana wa prison din yawa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa, tunda suna da buƙatu.
Yace da yawa, ya ce sai an ƙara musu jini. Yace sun da ma yawanci da talauci ne da wahala.
Gaskiya ne.
Yace sai a kasa ce sai sun an musu ƙarin jini, sai an musu ƙarin kaza.
Ga yunwa.
Yace sai an nemo likita.
Ai healthcare in su ma is not cared by the government.
Yace
Ni kai akwai lokacin da muka je prison visit, yake ce mun lai su matsalar da suke facing aka musu mata masu ciki.
to
Saboda su a budget ɗinsu da expenditure ɗinsu babu wani magana asibiti. Arrangement na a dinga kai ta asibiti ko kuma sai a mata magani. To kuma zaka ajiye mutum ne kana kallo yana nishi da kyar da kyar, sai ka ajiye sai ya mutu. To dole da kuɗin su suke ɗauka fa su kai su asibiti.
shine shi yasa ai nake ganin ita kanta matan nan ɗaya daga cikin abin da suka ranar Talata aka keta ai ba wai dan kuɗin da mijinta ya bayar ba ne.
Eh.
Su prison ne nake ganin daga baya suka ga ba su iya da ita ba, suka ce a da masa da ita. Amma a lokacin kuma sauro ya riga ya cije ta, kuraje sun fito mata duk jikinta.
Eh. Eh, damage has.
So gaskiya dai muna da matsala. Su kuma daman 'yan sanda a Najeriya bakin murna ne, duk abin da ya shiga ciki ya zama baba. Da wahala ki je gurin ɗan sanda ki kai masa korafin da bai shafe shi ba ya ce abin nan bai shafe ni ba, ana samu amma da wahala, ko ya shafi aikin su ko bai shafi aikin su ba nasu ne. Kuma ita matan nan an ce matar ɗan sanda ce. To ai kin ga tuwo na maina abu namu maganin akwabe mu daga kori sai gwiwa, ko ba kesin su ba ne sai sun yi wannan kesin.
Gaskiya ne. Dole su shiga ciki.
Saboda kawai ya riga ya zama kawai namu ya samu.
Interest ɗinsu.
Kin ga ko a satin da ya gabata akwai kes ɗin da naje, mata ce take ake rigima da ɗan sanda, kuma aka kai ta kotu akan ta je neman bashi, akan ta je neman bashi, kuma an ce ta ce yayi taurin bashi, sun cika taurin bashi, kuma taurin bashin suka yi tunda bashi ya fi wata 2 ba a biya ta ba.
Ai in baki manta ba.
Shikenan yanzu ita ce defendant a kotu, ana nan ana zuba shari'a kuma sai abin da Allah ya.
Ai da ke maka je bacci.
Haɓa. Eh, ƙwarai kuwa.
Shi ma nan kisan ai haka abin yake.
Haka abin yake.
To.
Wanda aka je aka kafce musu rabin gida aka siyar.
To.
Wannan rayuwa ni da ke duk sai da muka koka.
To.
Ana taka kafar matan nan sai ɗaki sai saran guri. Kuɗin toilet ma ba mu muka biya ba.
Ba ban ɗaki ba. Ba ban ɗaki haka an sayar da gidan rabi, ita ma kuma wannan abin da ya faru kitsin.
An biya musu kuɗin gidan, an biya bashin.
Eh, ta kuma mijinta ɗan sanda ne. Ita wadda ta yi ƙarar.
Eh, ita wadda ta yi abin.
Eh.
To, wato takama suke da rigar gwamnati.
Eh.
Riƙar gwamnati mana.
To, yanzu me kake so kai wannan shirye maka a ƙarshe tun da ka je sharhin da su barista suka yi da Baba Jibo?
Ah.
Eh to ni yanzu abin da na kawo kukana, na kawo kukana domin cewar shi duk abin da ka riga ka gani tun da baka da galihu wani abu ana ma cin mutunci, in Allah ya ma gata kai ma akwai inda za a taimaka ma sai a taimaka ma. Saboda kukar da na kawo kenan. Saboda domin cewar bayan ita ƙittawa ma bayan ta haihu ba ta da lafiya a asibiti sai da aka yi mata ƙarin ruwa wajen leda 10, kuma tana kwance ita mai akuyar ta je ta kai ƙarar ta wai wajen mai unguwa, wai ai tana ta zagaya gari tana kuka wai ta kashe mata uwa. To wannan cin mutuncin ha'ina daga yin sadaka bakwai, wannan cin mutuncin ha'ina saboda domin cewar shi kawai abun ni ya ishe ni wallahi.
Oh.
Kai kuma fa yanzu a wani hali kuke da su?
Shi mijinta ya ce sai ya ɗaure ni, shine ni ma na kawo kuka na a karɓa min ƴanci na.
To, kada abin da ya faru da matar ka ya faru da kai.
Yawwa, yawwa.
Yanzu ya yaran ka ƙanana a wani hali suke a ciki?
Eh, a halin da suke ciki yanzu dai ina nan ina tare da su marayu.
Su nawa ne yanzu ƙananan da suke gaban ka?
Yanzu ƙananan da suke a gabana guda huɗu ne.
Guda huɗu ne, su biyun sun girma kenan.
Eh, eh, biyu sun girma.
Biyun an musu aure ne?
Eh, biyu an musu aure, yanzu akwai huɗu suna nan.
To sai mu ce Ubangiji Allah ya raya ita kuma Allah ya gafarta mata.
Insha Allah. In Allah yadda, tunda muna ciki kuma dama irin waɗannan matsalolin idan sun taso an saba a shiga a yi, kuma ga anti chaya da whole fida, dama sha'anin fida duk da gaki a zaune harka ce ta mata da ƙananan yara. To insha Allahu ta'ala za mu bibiyi wannan magana kuma za mu ga ta ina za mu zaro bakin zaren kuma ya za a yi maganin wannan wuta tun bata zo ta zama wutar jeji ba.
Wannan.
To Allah ya yi magani kuma barista ta riga ta gama cewa komai, mu fatan mu shine Allah ya gafarta mata. To ya harba kuma ta ba a makonnin da suka gabata kusan ya kusan wata 2 kenan zuwa 3, akwai baiwa Allah da ta shigo nan ta kawo korafin cewa ga abin da ya samu mijinta, kuma wato wannan abin da ya same shi wato zargi da aka yi masa har ya sa aka dake shi kuma har ya rasa hankalinsa. A lokacin bana manta duk teburin nan ba wanda bai kuka ba, domin cikin wata 9 aka gigita rayuwarsa gaba ɗaya.
Aka kai mijinta prison, suka rasa inda za su zauna da gida, kuma shi mijin nata ya samu rashin lafiya. Rashin lafiya kai ga ana ganin cewa ya samu taɓin hankali. Kuma da yin wannan shiri a ran da muka yi dama barista ta ya furce zan ta je prison ta ga wani hali yake ciki. Amma a ran da muka yarin program din sai ita barista Amina Umar Hussein ta ji wannan shiri, ta ku kira a waya da safe, da safiyar ranar, "Aisha, zan shiga wannan kitsin, ina da interest." Nace mata, "To alhamdulillah, dai kun tabbatar yana da matsalar taɓin hankali?" Ta ce eh. Muka ce ita ce to za mu je, zan je in nemi matan nan, za mu je prison da ita an ga mijin nan. Suka kuje prison, ta tabbatar yana nuna kamar ya santa, ta tabbatar ba shi da yana da matsalar taɓin ƙwaƙwalwa, kuma ta kalli takardunsa na asibiti, ta kuma bibiya har likitan da yake cikin prison din. Wasu magungunan ma da ita saya take yi.
Allah sarki.
A lokacin ta warasa Amina ta ce musu, "Wannan ai magunguna ko da kuke prison an ajiye muku shi." Suka ce ai suna ma da magunguna, ita su san tana zuwa ta siyo ba, tunda ya damun su suka yadda ta kai shi asibiti, tunda sun gano yana da matsalar taɓin ƙwaƙwalwa.
Siyo ba.
Sai ta zuwa da waro daga naka bashi magunguna, su ma yan prison suka ci ba da magani. Amma dai yanzu ya samu kansa ya fito. Yanzu da ke ji hajiya daga cikin da mai gida ya fito, yaya kike ji?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, gaskiya ina cikin farin ciki ba kaɗan ba.
Yanzu yau kwanansa nawa da fitowa?
Kwanansa 5 da fitowa yau, alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi sosai.
To ke ma za a iya cewa aikin yi nasara, domin ke ma ɗaya daga cikin mata ne masu jajircewa, don ba kowace mace take iya yin wannan ba.
Gaskiya.
Kuma za ki iya godiya musamman ga makociyarki wadda ta ce miki akwai wani shiri da ake a Freedom Radio, ta kawo ki, bana mantawa nan. A lokacin kuma muka yi decide muka ce bari mu ɗauki shirin ki, da mu ce ma abin yana da matsala haka ba, sai da kika dan ba mu tsaya mun ji bayani ba, kin san sai kawai a cikin shiri muka ji bayanin abubuwan da suka faru, a nan muka tsinke da lamarin. To
Gaskiya ne, dole in yi godiya gare ta sosai.
To amin ya Allah, amin.
Allah dai ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ya taimaka a cikin wannan al'amarin nawa, Allah ya saka mishi da alkhairi, da wanda ya taimaka da kuɗin shi da jikin shi da addu'a ma, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Wannan abu ba zan taɓa mance shi ba a rayuwata. Alhamdulillah, duk wani matsaloli da mun ka shiga a baya, yanzu da an ka tsaya an ka taimaka mini, yanzu tabbas na san cewa kaddara dai tana hawan mutum, amma kuma Allah sai ya kawo mishi ɗauki, ya haɗa shi da mutane kuma waɗanda za su taimaka mishi, waɗanda bai taɓa tunanin a rayuwar shi ma ko a mafalki ma ya haɗu da su ba. To alhamdulillah, wannan abun ya sa na haɗu da mutanen da ban taɓa tsammani ba, kuma zan ci gaba da koyi da su tabbas insha Allah. Ban ma san me zan ci ba, ina dai cikin farin ciki.
To alhamdulillah, to mu ma mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Da ma mafi yawanci idan muka yi wannan shirin mukan ce bashi ne, duk abin da aka yi maka kai ma ka je ka kwatanta wani aiki na alheri ga wasu. Kuma muna fatan Allah ya sa ƙarshen abin kenan. Shi mai gidan tunda kin zo shi zai iya magana kuwa?
Gaskiya to gashi nan dai, amma
To yi masa magana mu ji ko zai iya cewa. Me zaka ce? To gashi yanzu da nan da aka ce wai ya kaji da me bambanci tsakanin zaman da ka a gidan gyaran hali da tarbiyya da nan inda ka fito?
Wallahi ni dai na zo nan ban san me ake so a yi.
Baka san me ake so a yi ba? So ake kai godiya a daga nan teburin aka samu aka fito da kai daga inda kake ciki.
Tebur, wane tebur?
Ka yi godiya aka ce sa za ka yi ka gode.
Eh to na gode.
A can gun da ka zauna, gun da ka zauna can, akwai daɗi wurin da ka zauna a kurkuku.
Allah zan. Eh, ina. A ba ta daɗi gaskiya.
Ba daɗi.
Ba ta.
Menene ya sa ka ce ba daɗi?
Ƙwarƙwata ta yawa.
Kwarkwata?
Eh,
Sai kuma me?
yanzu jikin shi fa duk
eh,
Sai kuma me bayan kwarkwata?
sai kuma sauro da gurin wanka babu kyau.
Gurin wanka babu kyau.
Eh, haka nan za ka yi tsandir gaban kowa ta wanka, kai kashi gaban kowa.
Datti ne a gurin ko me?
In baka gyara ba sai su doke ka.
An taɓa dukanka a nan ɗakin da kake?
A ba taɓa ba, amma sun taɓa razana suka sauƙin da kan gado suka ce kwanta masallaci, a masallaci akwai kwarkwata da yawa.
To kuma ya batun abinci fa? Kana samun abinci a can isasshe ko kuwa?
Wallahi teba ce suke bani.
Teba?
Eh, da miyar kuka.
To, teba da miyar kuka?
Eh, a sai kana da kuɗi ka sai wani a gurin wani guri CC ka sai a gurin su sanan.
Kana ƙoshi? Ka sai abinci a wurinsu.
Eh, ₦100 ko ₦50.
To ina kake samun kuɗi? Ana kai kana da kuɗin?
Sai ka ƙara. A take kai mai.
Take kai maka kuɗi?
Eh, eh, na gansu.
To yanzu da ka zo ka ga yaranka? To yanzu ka ji daɗi kenan, kana farin ciki tunda ka baro can?
Eh, eh, alhamdulillah.
Ka baro wurin kwarkwata.
Eh kam alhamdulillah na ji daɗi.
To yanzu dai za ka riƙe ta da kyau.
Eh, dama ina riƙe da ita.
Yawwa, yanzu dai ka daɗa riƙe ta da kyau, ka san dai mace ta gari kenan ko?
Eh, haka ne.
In kana cikin matsala bata gudu ta baka ba, ta tsaya ta taimaka maka har Allah ya sa ka fito.
Eh, Allah mata albarka.
To amin amin.
Amin.
Na gode.
To mun gode.
Mun gode.
Sai mana.
To shi kenan.
Yanzu dai daga ma magungunan da suka zo da shi da kuma yadda yake wannan amsa tambayoyin kwan gaba kwan baya. Ai ko mai sauraro ma ya san lalle kan nan fa da gyara. Akwai matsala. Allah iyaye, Allah kuma ya ba da mafita.
Amin.
Kuma kin san ita ma barista Asiya ta shiga ciki ta ba da gudunmuwarta sosai. Ita ma ta legal aid.
Aikin san da yake ran da aka fara ma shiga aka kira su kotu a ranar, ita barista Amina Umar Hussein, to sanan barista ita Asiya ta shigo, domin ita barista Amina ta ce ta to ni ne tafiya ta kama ni kuma ina gurin tafiya, amma dai zan yi ƙoƙari in ga cewa ya zan yi. Sai aka saka barista Asiya. To kuma Allah ya taimake sai ta ba dore ta ci gaba, ko barista Amina ko wata ranar ko bata nan, ita Asiya ta ce mai ita ce mai kaiwa da kawowa. To muna godiya ƙwarai da gaske, musamman ga duk wanda suka saka hannu, barista. Kuma kima kin san dukan an shiga sha'anin har gidansa ma.
Kwarai.
Ke kika je kika gano mana.
Gaskiya ne.
Yawwa, to an shiga kan al'amura da dama da suka shafi wanda muka ga cewa kadararsa bata salwanta ba, domin an so gidansa ma ya salwanta.
Gaskiya.
To yanzu shi kansa kuɗin haya da muka yi, an yi cewa in za a biya kuɗin haya a neme su a ba su. Barin da gare ki barista Bilkisu.
Kwarai.
To yanzu kuɗin da ya riga ya fito, barista da yake kan dokar da ya kamata a ce an bashi kuɗin sa. Ke san ai shi gidansa da yana hannun kannansa bayan an kai shi gidan gyaran hali da tarbiyya.
To iyalansa fa?
Iyalansa baya hannun matarsa. Amma ƙarshe dai gidan ya da hannun matarsa, kuma da aka yi zancen kuɗin haya sai aka ce kuɗin hayan ma bai aka ce sai aka yi ba za a ɗauka a baki ba ko?
Eh, yanzu cewa an kai idan an ka tashi ba da kuɗin haya, ba za a bani ga hannuna ba, ka in je ba a san me zan yi da kuɗin ba.
A'a.
Sai dai a riƙe a bani wani abun sai a riƙe, saboda tunda yanzu yana buƙatar magani, kula da shi.
To da waye masa magani a cikin su da sanda yake prison? Akwai cikin yan uwansa ko cikin hukuma akwai wanda ya tallafa miki da kai shi asibiti?
Gaskiya babu, kamar yadda dai wancan karon na ce muku, kayan ɗaki na da kuma filin shi duk su na saida ne wannan hidimomin na neman lafiyar shi.
Tun da hoto an masa irin na kwakwalwan nan wanda wajen naira 70,000 a nan mun ai duk takardun ta zo da sunan.
To. CT scan.
Ana aka gano cewa ma ga inda jini ya shafi kwakwalwarsa.
Matsalar gaskiya da al'ummarmu muke fama da shi, idan miji ya samu matsala, musamman mace idan ba ta da ilimi, sai dangi su yi daren maki akan dukiyarsa, ya zama komai sai a yi kakam da shi, ita kuma a bata cikin wahala da 'ya'yan da mijin ma. A dinga nuna mata an fi son shi, kuma ba ma hakikan wai so ne na Allah da ma'aiki ba, a dukiyar ake wa wannan. Wannan kamata a tunda yanzu ya dawo kuma kuna tare, a baku kayan ku ci gaba da lamari. Iyakaci dai a dinga zuwa ana shawara da ku har Allah ya sa yi warware gaba ɗaya. Amma a riƙe abu komai za ku kuna zuwa kuna tambaya kamar wasu ƙananan yara ke da shi, bai dace ba.
Baba Jibo Ibrahim, wannan sharhi za ka yi kan dawo wannan bawan Allah? Kaga dai an sha kuka yau kuma ana cikin dariya da farin ciki.
To ai yau din ma dai tana jika.
Allah.
Ai to ga ai da ganin sa kamar yadda Barista Badiha ta faɗa, ai har yanzu dai abin a tausaya masa ne gaskiya. Kiga da ya zo fa bai ma san dalilin ma da ya kawo shi nan ba. Bai ma san me yasa, kana ganin sa ka gan shi a firgice saboda ya riga ya razana tun wannan dai razanar farkon har yanzu ita ce take bibiyar sa. Ke zaman da ya na gidan gyaran tarbiyya a tsorace yake. Yanzu duk inda ya je zauna zaka gan shi a firgice. Kuma duk wannan matsalar farkon ita ce dai har yanzu take ɗamfare da shi. To
Wanda dai wannan batu ne na gajen haƙuri da kuma ɗaukan doka a hannu.
To amma ni gan nake ya kamata in dai za a iya gano mutanen nan ya claiming for damages.
To wanda za ku tsaya masa barista, wannan kuma in za ku tsaya masa sai yawanci
wani abu ne eh gaskiya.
Dama ai tun a wancan ma program ɗin sai da muka yi magana akan cewa su ai an ci zarafinsu kuma suna da haƙƙin da za su nema. Kuma ko da ta koma ta ce da za su zauna ko za a yi musu ko sulhu da waɗannan yara, aka ce ai su 'yan unguwa ne, sai dai su yi haƙuri. Kuma sanda muka je muka yi maganganu sosai da shi mai unguwa, da muka ga gidan muka yi maganganu da shi, maganar daman gida yana hannun ɗan uwansa ta tashi. Sannan wannan kuɗi da bai bayar ba, shi ma an yi alkawari da shi zai dawo musu da cikon kuɗinsu da ya riƙe na kuɗin haya, kuma kuɗin haya za a bar su su yi ta sarrafi da abinsu, balle ma yanzu gashi ya dawo. Gida kuma yana nan nasu ne, ba a siyar ba kuma ba a yi musu iyaka da shi ba, su ne kai tsaye suke hulɗa da shi a yanzu.
da su da yan haya kenan.
Da su da 'yan haya. Amma shi ba shakka al'amarinsa kam daban tausayi, kuma ga magungunan nan ma da suka zo da shi, kowa ya san na masu taɓin ƙwaƙwalwa ne.
Kuma yanzu ya bar prison kuma da tsada ko barista?
Eh to, ba zan iya adad da kuɗinsu ba, amma dai
Da tsada kike siyan magungunan ko kuma ba tsada sosai?
na san suna da.
Eh to, ya danganta, don ba kin ga ba iri ɗaya ba ko da yaushe. Kuma kin ga Ana canza, sannan ni ban sani ba wannan ne ake saya haka ko wannan ne ake saya.
Ana canjawa. Ya mata kan sai da magungunan kamar nan?
Eh, Ana saye wani lokacin da ɗan tsada, tunda wani lokacin ana saye na 10,000 wani abu, wani lokacin kuma na 2,000 ma, duk dai ana saye.
To Ubangiji Allah ya sa ya samu lafiya, Allah kuma ya ƙara danƙon soyayya da zama na gari, ya kuma ba ku yanda za ku yi ya jibinta al'amuran ku.
Amin.
Yawwa. To a kuma barista, kin sa a wancan makon cikin ƙarshen shirin na ba da bayani kan wata bai Allah wadda ta zo nan Freedom Radio kan cewa ga yanda suka karke da mijinta, sun rabu, ya kuma bata kango bayan, amma kuma bayan da za ta yi ta rufe wannan ɗaki, abin da suka mata sai da kafatanin kayan ɗakin ta kenan ta je ta kama haya domin ba inda za ta zauna.
Taɓejo.
Yan uwa duka ba wurin zama, iyaye sun mutu, kuma kai ba inda za ka shiga. Wannan ya saka na ce bari in faɗi matsalar ta, musamman abin da ya fi takurawa shine sakin auren da aka yi ana kan gadon asibiti.
Subhanallah.
Ka tafi haihuwa, kana zubar da jini, ka je asibiti, likita ya kira mijinka, ya je ya saka hannu an maka aiki, zaka fito da rai ba rai, ya ajiye maka takarda, kana fitowa sai ga ka tarar ta saki ce, kuma sakin mama wanda ba zai gyaru ba.
Subhanallah.
Saki uku. To kin ga ne bayani. To akwai wani mai sauraron shirin nan kuma ya sha tallafawa gaskiya na ƙasar Saudi Arabia, za ta ga yakan kira mu ya ba da tallafi.
Ƙwarai, haka ne.
To da ya ji matsalar ta sai ce to shi ga shi zai bata tallafi na naira 50,000. Sai ta ɗan ci abinci da wannan yaran nata, ta san ta ɗan riƙe a hannunta.
Allah sarki, Allah saka da alheri.
In kuma da dama in zai isa ɗan yi mata wani a fara wani abu na ɗora gini a ɗora, kuɗin hayar ta ya ƙare, ta samu ta rufe wannan ɗakin ne ta shiga ciki.
Gaskiya ne.
To kin ga daga nan muka tura injiniya Ibrahim Baffa Ja'in, muka ce ya je ya gano mana yaya wurin yake.
Wurin yake.
To ya gano gaskiya, ya ce gida ne a cikin rami. Na faɗa ma sai an masa cikon ƙasa ma, ya ce wallahi sai ya ce tifa.
To.
Ya ce to da mun ita ɗaki ɗaya ma ta ce a rufa mata. Ya karɓa mun ɗaki ɗaya ne kawai inda zan kwanta, ban ɗaki kuma ƙota na shi na biya buƙata ta.
Taɓa guri ba ba wurin buƙata.
To ai abin da ya kata nan kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma yanzu zan bata wannan naira 50,000 da wannan bawan Allah ya aiko, kana kuma sai mu ji me zaki ce da wannan tallafi da kika samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bawan Allah da ya taimaka min, Allah mai tukuicin aljanna firdausul a'la, Allah sa ya gama lafiya.
Amin.
Kuma da kuke wannan taimako, Allah ya taimaka muku. Allah ya muku tukuicin aljanna firdausi.
Amin ya Allah. Allahumma amin.
Inda zan zauna ne ba, wallahi kayan ɗaki na na saida na kama haya. Neman cin mutunci a asibiti.
Kai.
Al'ummar manzon Allah, ku taimaka min. Kuɗin hayar ya ƙare tsoron sati 3 ma.
Nawa ne kika kama haya a lokacin da kika sai da kayan ɗakin ki?
60,000.
Hostel ɗin 'yan makaranta haka yake da tsada?
Sai aka ce an mai rage in ba da 45. Sai na sai abinci da ragowar, na sai gawayi, na sai mai.
Yanzu yaran ku nawa?
Uku ne. Sai wani gida na samu a nan, sai in baro in zo in musu wanke-wanke da wanki da kitso.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baki karatu ba ne ke kwata-kwata?
Kuma ga ta yarinyar mace.
To iyaye, kun ga illar rashin empowering yaranmu mata. Domin gaskiya lokaci ya canja. Aure ibada ne, amma yanzu ba tabbas. Duk wanda zai aurar da yarsa ya tabbata duk dukiyarsa ya tabbatar yarsa ta samu wani sana'a. Ko yaya ne yadda in babu shi, kin ga iyayenta suna da hali da suna da rai, yanzu duk babu. Ba iya, yanzu ta zama wai ita take wanke-wanke a wani wuri ta ci da 'ya'yanta. Miji da ransa amma ya abandonin ɗinta. Wannan gaskiya ba ƙaramin tashin hankali ba ne da mata suke fama da shi a nan, musamman a cikin birnin Kano nan. Duk wanda yake da ya mace ya tsaya ya tabbatar yarinyar nan tana tsaye kan kafarta. Shi karatu ba ana yin sa ba ne don kai aikin gwamnati. Wayewa da iya zamantakewa, kuma ka wa yarka tarbiyya. Duk inda yarinya take da tarbiyya ba wani yadda za ta lalace, domin marasa karatu ma ya lalacewa suke. So dan Allah dan Annabi ina so in ji hankalin iyaye, lokaci ya canja. Aure ibada ne, amma yanzu riƙe auren shine matsala. Mu a ƙasar mu ba mu da doka. Ba wai ina cewa babu dokar musulunci ba, a'a, ba amfani da ita yadda ya dace. So dan Allah dan Annabi iyaye a tashi a taimaka ‘ya'ya mata. Halin da muke ciki, tashin hankalin da muke ciki yayi yawa a wannan zamani, ba amana. ‘Yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya sun manta da ita, sun manta da mutum.
Dole lokaci ya riga yana ta hararan mu. Abuja Ibrahim, za ka yi sallama. Kuma zan so in ji da me za ka rufe mana wannan shirin na yau.
To kafin na yi sallamar, babu shakka dai abubuwa sun bujiro ko kuma suna bujirowa da dama, duk da dai babu lokaci, amma babu shakka kamata ya yi koma ga Allah ga baki ɗaya shine zai yi maganin su. Komawa ga Allah nan ba kawai da baki kawai ka ce a sai an yi aiki, sai an haɗa da aiki. Kamar yadda ita ce basin ta faɗa, babu shakka kotu ita kaɗai ba za ta iya Yin maganin abubuwan ba baki ɗaya, dole sai al'umma sun shigo. Shigowar al'umma kuma shine wato a ji tsoron Allah, a koma ga Allah ga baki ɗaya, a koma ga dokokin Allah. In aka koma ga bin dokokin Allah da biyayya da dokokin Allah, to babu shakka zaki samu al'umma za ta zauna lafiya, kadangare za su zauna tare da mage.
To Allah Ubangiji ba da mafita. A barista Bilkisu, a nan zaki sallama.
So, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a madadin ita kanta wato shafasan ɗin, ina ganin barista Badi Abdullahi ma sai ke rufe mana shirin a ƙarshe.
To, ni dai abin da zan ce shine gaskiya al'umma sun shiga cikin ruɗani, ana cikin rikita-rikita. Ga wannan ɗirkaniya da ake mota a randa. Ubangiji Allah ya mana magani, ya tallafa mana, ya agaza mana, ya kawo mana afuwa da sauƙi a cikin wannan hali da muka tsinci kanmu, kuma ya sada mu da shugabanni na gari waɗanda za su tausaya mana.
Amin ya Allah. To da fatan Ubangiji Allah duka ya ba wa kowa mafita, kuma dole anan za mu karkare shirin saboda lokacin da aka ɗiba wa shirin ya riga ya yi. Kuma anan nake kira ga dukkanin waɗanda suke samun dama su shigo wannan shiri, ina roƙon su tsakaninsu da Allah da Annabi, ban ce a je a dami barista a ofishin da take aiki ba, da akwai wanda suke zuwa har gida su tattaki wajen neman abin da ya shafi wannan shiri a gurinta. Wannan ba daidai bane. Kazalika Baba Jibo Ibrahim shi ma yana korafin cewa akwai wanda suke zuwa su nemi ofishin shi su kai mishi koke. Shirin nan da ake yin sa na gidan rediyo ne, bayan da zaka je ka samu mutum ka tunanin cewa wai idan ka je gurin shi zai ɗauko kuɗi ya biya maka buƙatar ka. Ko a yanzu nan kafin mu shigo shirin nan sai da wata ta zo ta ce mana ita ana bin ta bashi, jari ya kare mata, a bata kuɗin da za ta biya. Ba a ba da kuɗi a je, mutane ne suke zuwa su korafi, kuma sai an tantance su tun daga gate din Freedom Radio, an ga sun cancanta su zo wannan shiri. Idan sun cancanta, in suka zo, mu ma nan sai mun duba shin an kai ka gaban alkali ba, bayan an kai ka gaban alkali an kuma kai ka wato abin da ya shafi prison, talaucin ka ya fito ba za ka iya biya ba. Sai kuma kes ɗin wannan baiwa Allah ba yanda za ka yi, ta zo da matsalar aure ne ya rabu, kuma ana buƙatar a je kotu, kuma gashi an ma je kotun ta dai samu dai kango, kuma tana buƙatar a rufa mata wannan ɗakin. Ba da ka mutum da ya uku ba shi da inda zai zauna, kuma kayan ɗakin da zai sayar ma babu, dangi kowa ya ki, dole kai ka ce bari ka ɗauka a matsayin ka na al'umma a zo a ga ya za a rufa mata ɗakin nan ta samu mafita. Sannan akwai wata wadda ta zo da ƙorafi, ta yi magana a waya ni da ita, ta sani, ta ce tana wata unguwa a nan cikin jihar Kano. Ta ce akwai wata barista tana zuwa tana cewa tana cikin wannan shiri na yanci da rayuwa, kuma tana zuwa da niyyar ta ɗauki yara wai za a kai su ƙasar waje, har da fasfo ta ce wasu ma an kai su ƙasar Saudi Arabia sun fara shiga secondary school. Sannan kuma to amma abin da nake son gaya mata, wannan ba ta cikin wannan shiri na yanci da rayuwa. Idan ta riga ta ba da alal misali fasfo ɗin ɗanta, in ma an kai shi ƙasar da zai je a ce ana neman sa ne, mu ba za su wata neme shi a teburin nan ba. A cikin mu babu wanda yake wani aiki na tallafawa marayu ya saka su a makaranta, ba ma yin wannan, ba hurumin shirin nan bane. Muna yin abin da shafi kotu, yan sanda da kuma abin da ya shafi wato al'umma. Kuma duk abin da muke fara tattauna da shi akan teburin nan, duk abin da bai zo kan teburin nan ta ji shi a gidan Radio Freedom ba, ba yanci da rayuwa bane, ba tsarin shirin bane, kuma kada ta nemi wannan bahasi a gurin wanda suke gabatar da wannan shiri. A madadin dukkaninsu, musamman Fatima Gambo Abubakar wadda ta ɗaukar mana sauti, da shi kansa Bashir Ahmad Bahago, sai kuma wato abokin aiki Ibrahim Baffa Ja'in da yake tace mana wannan shiri, Aishat Bello Mahmud ne ta kusance lafiya, bisalam.